Yanzu fa so ke ki je ki aihu akan titi, shi kuma ɗan ki jefar da shi ko?
Wahala biyu, ga ɗaukar ciki ga yadda ɗa, to da wanne za a ji wahala biyu. Tabɗi.
Hisabi fa akai akai.
Wahala biyu. Allah ya yaye.
Sai dai addu'a za ku yi min. Allah ya sa in haifu lafiya. Don haifuwa a gaban maƙiyi ai ba ƙaramin kuskure ba ne ba.
Gaskiya fa.
Gaskiya fa.
Uwana mata, ku daina abin da kuke yi. Shi daɗin duniya ƙararre ne fa ku ji ni. Kun baro iyayenku, kun sa su tunani. Ku guji sharrin duniya, za ta sa ku a ruɗani. Karuwan ƙauye, karuwan ƙauye, karuwan ƙauye, karuwan ƙauye. Karuwan ƙauye, karuwan ƙauye, karuwan ƙauye, karuwan ƙauye. Ina kira gunku, ku buɗe kunnenku, ku gyara halinku, ku daina halin alfahasha. Allahu shi ne mai yafewa. ‘Yan uwana mata, ku daina abin da kuke yi. Shi daɗin duniya ƙararre ne fa ku ji ni. Kun baro iyayenku, kun sa su tunani. Ku guji sharrin duniya, za ta sa ku a ruɗani. Karuwan ƙauye, karuwan ƙauye, karuwan ƙauye, karuwan ƙauye. Karuwan ƙauye, karuwan ƙauye, karuwan ƙauye, karuwan ƙauye. Ina kira gunku, ku buɗe kunnenku, ku gyara halinku, ku daina halin alfahasha. Allahu shi ne mai yafewa. ‘Yan uwana mata, ku daina abin da kuke yi. Shi daɗin duniya ƙararre ne fa ku ji ni. Kun baro iyayenku, kun sa su tunani. Ku guji sharrin duniya, za ta sa ku a ruɗani. Karuwan ƙauye, karuwan ƙauye, karuwan ƙauye, karuwan ƙauye.
Hajiya, tashi mu je ga mashin.
Tashi.
Habiba, ya jikin naki? Allah ya ƙara lafiya. Sannan kuma ina so in gargaɗe ki. Wannan jaririyar ina gargaɗe ki da koda kin koma gida kada ki shayar da ita. Domin kin san cewar kina da cutar HIV, ma'ana ƙanjamau kenan. Yin haka kuwa zai isa ta rasa rayuwarta.
Na san da haka likita. Na sani. Amma ina so ka sallame ni in koma gida. Dan na samu sauƙi.
Na sani da akwai magunguna da muka tanada da zan bayar a baki. Nan da an jima kaɗan za mu sallame ki.
Na gode fa, na gode sosai. Allah ya saka da alheri.
Karuwan ƙauye, karuwan ƙauye, karuwan ƙauye, karuwan ƙauye.
Ke, kin ga abun mamaki? Wai Habibala da kanta ta kai kanta asibiti ta aihu?
To ke kin manta da ƙarfin halin Habibalo ne? Ai ba abin da ba za ta iya ba, komai aka ce za ta iya, za ta iya. Tabbi.
To ai kun manta da kalman da na faɗa muku. Sanda zan tafi na ce ku roƙan min Allah ya sauke ni lafiya. Kuma Allah nan shi na roƙa ya sa na haihu lafiya.
Za ki iya komawa munafuka mun ji.
Tunda mun ba mu san Allah ba.
Ita ta san shi.
Safwan. Safwan. Me ke faruwa ya na ganka haka? Wa inna ilaihi raji'un menene?
Allah mai gida cika.
Me?
Na samu na.
Me kace? Inna lillahi wa inna ilaihi shiga uku. Wai Allah.
Barin yarinya kika tana ta kuka, wannan ai wulakanci ne. Iskancin banza, iskancin yofi, wannan ai sai zazzaɓi ya kama ta, wannan ai wulakanci ne. Habibalo, au Habibalo mutuwa kika yi, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Da zama ta Habibalo mutuwa kika yi.
Mahmud.
Ranka daɗe.
Kaga zafi yayi yawa yanzu.
Ƙwarai.
Ko muna gab da ruwa. Wa alaikum Yawwa.
salam. Wa alaikum salam.
Na wuni.
Sannu ka zuwa. Yawwa. To. To ma dalla. To zauna. To mun gode. Mun gode, Allah rufa asiri. Madalla. To madalla. Allah rufa asiri. Mahmud.
Allah ya daɗe da ran mai anguwa.
Wannan ita ce ƴar jinjirar da nake baka labari.
Allahu akbar.
Saboda haka yanzu Allah ya riga rufa mana asiri.
Gaskiya ne.
Kai baka taɓa haihuwa ba.
Haka ne.
Wannan jinjira za ka ɗauke ta ka rene ta ta zama taka.
Allahu akbar. Na gode mai anguwa. Na gode mai anguwa. Allah ƙara girma, Allah ƙara daraja, Allah ƙara zumunci.
To jaki.
Farida sunanta ko?
Eh, Farida.
Sarki Farida.
Yawwa.
Farida. Ga wannan lokacin da na karɓe ki a hannun mai anguwa, sai na ga ya dace mu tattara ya namu namu mu bar wannan ƙauyen. Saboda idan kika girma a wannan wurin, za ki fuskanci gorace-gorace a wajen yaran gari. Sai muka dawo birni muka kama haya domin rayuwarki ta inganta. Wannan shine takaitaccen tarihinki, Farida. Amma abin da nake so da ke, kada ki sa wannan a zuciyanki. Ki cire shi kwata-kwata daga zuciyanki. Domin sa'awa a zuciyan ba shine zai kauda abin da ya faru baya da ke ba. Ko ba haka ba ne, Hajiya?
Haka ne. Shi yasa nake son ki gode wa Allah, Farida.
Kin tashi a hannu nagari, ba abin da kika rasa. Shi yasa nake son ki hamdala ga Ubangiji.
Haka ne. Na gode ma Allah da ya sa kuka riƙe ni amana. Ba ku taɓa nuna min komai a rayuwata ba. Ba abin da zan ce muku sai dai Allah ya saka muku da gidan aljanna.
Amin.
Amin. Kai ma Allah ya miki albarka.
Amin. Hajiya, bari in fita kasuwa.
To sai ka dawo.
Yawwa.
Ki daina kuka. Ki daina.
Ina mai nuna baƙin ciki a bisa abin da na yi a baya. Don Allah ki gafarce ni, ki karɓi soyayyata. Don na san Allah na fitar da matacce a cikin rayayye, yakan kuma fitar da rayayye a cikin matacce. I love you. I love you too.
Na jinki.
Alhaji, me ma muka ci jiya?
To.
Ya kamata mu ci doya da miyan kwai yau.
To, ina da fatan akwai sauran kwan.
Eh, akwai.
Umma!
Na'am, Farida.
Umma!
Sai na ga kin zo da farin ciki ne yau, Farida, ya dai? Me yake faruwa ne?
Ya da farin ciki haka?
Umma, in gaya miki, Kamal ne ya turo mana sako a waya. Wai ya haƙura kuma ya riga ya wuce, wai yanzu ma zai turo da magabatansa.
Allahu akbar. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Umma, bari je shirya, ina zuwa.
Allahu akbar. Wallahi rabon da in ji farin ciki irin wannan, wallahi tun ranar da aka ce Buhari ya ci zaɓe.
Ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
Za mu tafi da ƙarfin gwiwa wajen rantsarwa ke.
Gaskiya ne.
Ko zan fara tafiya da kafa ne?
Alhaji, ya kamata.
Allah.
Gaskiya. Kai Allah, alhamdulillah.
Hey, hey. Shugabar mawaka. Dama na gaya miki, ke ne na yau sabo na yau. Kai, ku tafi na. Ya kike irin wannan magana? Kai ka taɓa kai ki fata.
Ke kuma daga ina?
Daga wajen aiki.
Kawai sun zo wani yake nema ya sa.
To kai ina kai ina faɗa da 'yan ta'adda. Faɗa ai na masu hannu ne da ƙafa, ba irin ku ba. Ka zo kai baka kare kanka ba, za ka iya kare kanka. Ka kiyaye irin waɗannan za su kakkarya ka a fara tura ka a keken gura. Saboda haka ku kiyaye.
Wannan gaskiya ne. Kamal, Ya kuma kana cikin farin ciki yanzu kuma ka canja, hala akwai abin da yake damunka.
Shigowa na garin nan ke da wuya na ga wata yarinya tsadidiyar mai bala'in kyau. Kuma sai na yi yawa ban tsaya na mata magana ba. Matsalar da aka samu har ta tafi yanzu ban san ina zan same ta ba.
Kash. Wannan shine babban kuskure da ɗan adam yake a rayuwa. Ai a duk lokacin da ka ga matar da kake so ka aura, maza ka furta mata dan kada ma ka zo kana da na sani.
Wautar da na yi kenan yanzu gashi zuciyata sai buga take wallahi.
Kar ka damu, ka kwantar da hankalinka. Insha Allahu ba za ka koma ba sai kun haɗu.
Allah ko?
Yes.
To ka san me za a yi?
Sai ka faɗa.
Sai ka goya.
Kamal, Kamal, na fahimci ka ƙwallafa ranka akan wannan yarinyar da ka gani. Me yasa ka ƙi yarda ka yi haƙuri don ka samu sanyi a zuciyarka? Ina gudun maka kada zuciyarka ta kamu da gobara.
Salman, ai zuciyata tun rana take ci da wuta. Banda raɗaɗi babu abin da take yi. Wannan dalilin ya sa ko bacci ba na yi kuma ba zan iya yi ba. Wallahi Salman, har haushin kaina da kaina nake ji.
Ka yi haƙuri, Allah ya kai mu gobe mu yi yawon neman soyayyarka a inda ka ganta. Wataƙila mu yi dace mu tsinto ta, don haka ka daure ka yi haƙuri. Ka daure ka tashi mu je ka kwanta. Da sassafe sai ka tashi mu je neman ta.
Ka tabbatar?
Na alƙawari. Kamal. Kamal. Ha? Ashe kai baka ma damu da abin nan ba, kai da muka da kai za mu tashi da sassafe mu je neman masoyiyar taka. Maza ka karya ka ci abinci kai wanka mu.
Da nake mafarki gashi nan ka kawo min ita ka tafi ka ban mu muna soyayya muna soyayya, amma kawai ka tashe ni wani wai mu je neman ta, neman allura a cikin ruwa.
Ni na san ta ne ya balla nan kama ya da kace mafarki. Da dai a ce na san ta. Madugu ya aka yi?
Yallaɓai, ga Nina ta zo tana ƙasa.
Tana jira na?
Tana jiran ka.
To ina zuwa, bari in je in ga mata baƙuwa.
Wata baƙuwa ce a mace.
Eh.
Ina so.
Dama na zo ne duba ya cikin.
A jiki ba. Ai ba wani ciwo ne, ɗan unguwa ne.
Allah ya ƙara sauƙi.
To, ba mu shiga ki ɗan sha ruwa ba.
Ina? Na kike ne? Hankalinka kuwa? Ko dai abin da ya faru da kai ne jiya yake nema ya zauta ka?
Na ganta, wallahi tallahi na ganta.
Wace kenan ka gani?
Na ga wadda za mu je nema.
Ko har yanzu baka fita daga cikin mafarkin ba da kake?
Ba wasa fa nake ba Salman, wallahi na ganta.
Ita ko wannan wace ce wannan kuma a ina ka ganta?
Yarinyar da yanzu yanzu nan na leƙa na ganku da ita.
Minat?
Eh?
Kamal, ka tabbata idanka ita ya ganewa?
Wallahi Salman, ita ce wadda ta hana ni bacci jiya. Ita na gani wallahi.
Ka tabbata Kamal idanka bai gane maka ƙarya ba?
Wallahi tallahi ita ce. Kuma idan ban same ta ba, na rantse da Allah rayuwata za ta iya shiga cikin masifa. Idan ban ganta ba, wallahi tallahi rayuwata za ta iya shiga masifa. Salman, dan Allah ina roƙonka. Dan Allah ina roƙonka ka taimaka min na same ta.
Ita ce dai wadda ka gani ko?
Ita ce.
An gama.
To an gama, baka mun wani cikakken bayani ba. Ka taimaka min dan Allah in same ta.
An gama Kamal.
Rudani kin sace ruhina sahiba. Assalamu alaiki, amincin Allah a gare ki. Godiya gun Allah mahaliccin zubin jikinki, shi yayi fararen haƙwaran da suke baki.
Na sadaukar ma abotanmu soyayyata. Na sadaukar wa dangantakarmu soyayyata.
Ko ina kika gifta, wurin kowa kallonki, mai kyan yanayi, sahibata mai kyan haiba, halittar.
Daga yau Minat ta zama taka Kamal. Kamal ta zama taka.
Assalamu alaikum. Brother, kana jin?
Ina nan a zaune.
Na ji baka ce mun komai akan maganar Minat ba. Ka san yadda na gaya maka ina masifar santa. Kuma gaskiya tsakani da Allah idan ban same ta ba zan iya aikata komai.
Kamal, wannan zaman da ina ta tunani ne ta hanyar da zan ɓullo wa Minat. Ka san Minat daban take da sauran mata. Domin wani mawaƙi ne marubuci ya siye zuciyarta ta hanyar wasiƙa.
Wannan wani irin marubuci ne, amma ya yi sa'a. To wane ne shi?
Sunansa Mai Nasara, garinmu ɗaya da shi, shi ma ɗan Jos ne. Ta hanyar wasiƙa ya siya imaninta.
Mai Nasara, Mai Nasara. Amma wannan gaskiya ya ci sunan shi Mai Nasara. To amma ni yanzu idan na rasa ta ya zan yi?
Mafita guda ɗaya ce Kamal.
Sai dai mu je mata a zuwan kai ne wannan mai nasara.
Ban fahimci abin da kake nufi.
Ina nufin ka zamo kai ne wannan mai nasara inda dama ban taɓa ganin sa ba.
Haba Salman, haba Salman, dube ni ba, me na rasa da har zan gina soyayya ta a kan ƙarya? To gaskiya ba zai yi.
Kai fa kake cewa duk abin da za ka yi, za ka yi don ka samu soyayya.
Yanzu kana nufin in gina soyayya ta kenan akan ƙarya?
Kamar a cikin harka ta soyayya, da ka faɗi ƙaryar da za ta jefa ka a cikin matsala, gara ka faɗi ƙaryar da za ta fitar da kai a cikin matsala. Kuma na tabbata idan kun fara soyayya da wannan yarinya, komai zai canza. Sannan Allah ne kaɗai ya san wannan mai nasara waye shi. Waye sani ma ko masaki ne irina.
Salman! Salman! Salman, kar ka ƙara mun irin wannan. Wannan wani irin wasa ne, a kan me za ka mun wannan?
Amma za ka bi.
Zan bi. Bari in je in kwanta. Wanda shall never end. Dama ke ce.
‘Yan mata rufai dake, albishir na zo zan baki, yau ne mai nasara zai zo gaban ki, ki gan shi ya ganki.
Mafarki nake ko gaske, kar ka sanya ni da zuciya. Na daɗe na ƙaunar ne arba da kai hakan ban samu ba.
Ɗaya, biyu, gani gabanki, uku, huɗu, ki buɗe idanki, biyar, shida, ƙauna zan baki, amshi batuna, ki kai ni wajen iyayenki.
Mafarki nake ko gaske, kar ka sanya ni da zuciya.
Kar ki mamaki na mai nasara gani nan a gabanki.
Na daɗe ina mamaki tun ran da na fara ganin ka. Zuciya tana ta raya mini ya kamata na yarda da soka. Mai yasa ka ɓoye min da tuntuni ka bayyana kanka? Ka san ina ƙaunar ka tun a farko ni ban ɓoye ba.
Ki zo ki sha alawar ƙauna.
Na zo gaban ka muradin raina.
Zan so ki zan uwar ƴaƴana.
Mu sa musu suna Ummi da Abba.
‘Yan mata gani gare ki, sirrin zuciya zan baki.
Na daɗe na ƙaunar dai arba da kai hakan ban samu ba.
‘Yan mata gani gare ki, sirrin zuciya zan baki. Kare ki mamaki na mai nasara gani nan a gaban ki.
Godiya nake wa Allah dan zuciya ta ta warke. Nai farin ciki nai murna mafarki na ya zama gaske. Ko ina ka je zan bi ka dan zuciya ta ta wanke. Cikin ta babu sauran kokon rabo da kai ba za ta aminta ba.
Tabbas na yau dace na samu zaɓin raina, ga ta yar fara kyakkyawa za ta share min kukana. Ke nake gani ko yaushe ko da na rufe idona, rabuwa da ke ba zan yi ba ko da a mafarki.
Mafarki nake ko gaske, kar ka sanya ni da zuciya. Na daɗe na ƙaunar dai arba da kai hakan ban samu ba.
‘Yan mata gani gare ki, sirrin zuciya zan baki. Kare ki mamaki na mai nasara gani nan a gaban ki.
Mafarki nake ko gaske, kar ka sanya ni da zuciya. Na daɗe na ƙaunar dai arba da kai.
‘Yan mata rufai nake, albishir na zo zan baki, yau ne mai nasara zai zo gaban ki ki gan shi ya ganki. ‘Yan mata gani gare ki, sirrin zuciya zan baki, kare ki mamaki na mai nasara gani nan a gaban ki.
Mafarki nake ko gaske, kar ka sanya ni da zuciya. Na daɗe na ƙaunar dai arba da kai hakan ban samu ba.
Ɗaya, biyu, gani gabanki, uku, huɗu, ki buɗe idanki, biyar, shida, ƙauna zan baki, amshi batuna, ki kai ni wajen iyayenki.
Mafarki nake ko gaske, kar ka sanya ni da zuciya.
Kare ki mamaki na mai nasara gani nan a gabanki.
Na daɗe ina mamaki tun ran da na fara ganin ka. Zuciya tana ta raya mini ya kamata na yarda da soka. Mai yasa ka ɓoye min da tuntuni ka bayyana kanka? Ka san ina ƙaunar ka tun a farko ni ban ɓoye ba.
Ki zo ki sha alawar ƙauna.
Na zo gaban ka muradin raina.
Zan so ki zan uwar ƴaƴana.
Mu sa musu suna Ummi da Abba.
‘Yan mata gani gare ki, sirrin zuciya zan baki.
Na daɗe na ƙaunar dai arba.
Nake wa Allah dan zuciya ta ta warke. Nai farin ciki nai murna, mafarki na ya zama gaske. Ko ina ka je zan bi ka dan zuciya ta ta wanke. Cikin ta babu sauran kokonto, rabo da kai ba za ta aminta ba.
Tabbas na yau dace na samu zaɓin raina, ga ta yar fara kyakkyawa za ta share min kukana. Ke nake gani ko yaushe ko da na rufe idona, rabuwa da ke ba zan yi ba ko da a mafarki.
Mafarki nake ko gaske, kar ka sanya ni da zuciya. Na daɗe ina ƙaunar nai arba da kai hakan ban samu ba.
Yan mata gani gare ki, sirrin zuciya zan baki, kare ki mamaki na mai nasara gani nan a gaban ki.
Mafarki nake ko gaske, kar ka sanya ni da zuciya. Na daɗe ina ƙaunar nai arba da kai hakan ban samu ba.
Yan mata rufai nake, albishir na zo zan baki, yau ne mai nasara zai zo gaban ki, ki gan shi ya ganki. Yan mata gani gare ki, sirrin zuciya zan baki, kare ki mamaki na mai nasara gani nan a gaban ki.
Mafarki nake ko gaske, kar ka sanya ni da zuciya. Na daɗe ina ƙaunar nai arba da kai hakan ban samu ba.
Ɗaya, biyu, gani gabanki, uku, huɗu, ki buɗe idanki, biyar, shida, ƙauna zan baki, ki amshi batuna, ki kai ni wajen iyayenki.
Mafarki nake ko gaske, kar ka sanya ni da zuciya.
Kare ki mamaki na mai nasara